Sannu mama. Wannan shine Detective Yakub, shugaban rukunin hukumar XYZ domin kula da miyagun laifuka.
Yawa, sannan ki Hajiya. A kamar yadda Suraj ya miki bayani, a mu hukumar XYZ ne kuma muna aiki ainihin kafaɗa da kafaɗa da ainihin hukumar 'yan sanda domin bincike ko kuma in ce kariya akan aikata ta'addanci. A kamar yadda Suraj ya mana bayani ne akan akwai abubuwa da suka faru a gidan nan. A ko zan iya sanin ainihin ku nawa ne a cikin wannan gida? A ban fahimci kamar da wa da wa kenan.
Ita ce da 'yar uwanta Hamida.
To su Hamidan dama guda biyu ce a cikin 'ya'yan naki? Ya kamata ki kwantar da hankalinki domin mu samu abin da muke nema.
A'a, da Amira ne da Hamida.
A mijinki, ko kina da wani ɗan labarin cewar yana wata mu'amala ko wata gaba da wani ko wani ɗan dabi?
Ni a sani na da shi, ban taɓa jin shi da wani ya yi tashin hankali ba.
A shin ƙarfe nawa ita ainihin Hamidan ta fita, sannan kuma ita da waye suka fita?
Ƙarfe 12 ne, kuma ita da Amira suka fita.
Ke? A ita Amiran tana ina?
Ta fita.
Ga Suraj za ku ringa samun ainihin information a wajen shi. Ita kanta Amiran idan ta zo, ina son ki sanar da ita cewar ta same mu a ofisin hukumar XYZ domin amsa mana wasu tambayoyi. Kuma ba wani abu bane ba, kar ku tashi hankalinku, ko wasu 'yan tambayoyi za ta amsa mana. Yawwa. Na gode da wannan amsa tambayoyi da kika yi mana, sai kin ji daga Sirajin.